Ku yi min kamar yadda manzo Allah ya umarce mu, sallallahu alaihi wasallam. Wa kana yaqulu idza mata ahadun min ikhwanikum, cewa idan ɗaya daga cikin ku ya mutu, cikin 'yan uwanku ya mutu, fal yaqum ahadukum inda ra'si qabri, ɗayan ku ya tsaya kan kabarinsa, thumma yaqul, sannan ya ce, ya fulana ibn fulanata, ya wani ɗan wance, fa innahu yasma'u wala yujib.
Allahu akbar.
Gawar za ta ji amma ba zai iya bada amsa ba.
Allahu akbar.
Sun liyaqul, sannan ya sake cewa, ya fulana ibn fulanata, ya wani ɗan wance, fa innahu yastawi qa'ida. Daga wani yanayi zai tashi ya zauna a cikin kabarinsa, zaune daidaitu. Akwai abin mamaki, yanzu wannan wuri akwai wurin zama, amma kuma ga aljanna a ciki, wanda manzo Allah yake cewa sari'u ila magfiratin min rabbikum wa jannatin arduha as-samawati wal ard. Kuma dukkan mun nan, duk duniya gabaki ɗaya, duk musulmin duniya, Allah ya masa alƙawarin aljanna. Aljanna nan kuma kowa za a bashi fiye da faɗin sama da ƙasa. Ina ne inda wannan aljanna take inda ba sama ba ƙasa ba?
La ilaha illallah.
Ba a taƙaita ikon Allah. Wajibin mumini, idan Allah ya yi magana ko manzo Allah ya yi magana, kawai ka yadda. Yaya aka yi, menene ake nufi? In ka gane, in ka gane ba ma, ka yadda, saboda mai gaskiya ne ya faɗa, sallallahu ta'ala alaihi wasallam. Idan ka faɗa na biyu kenan. Na uku zai ce arshidana yarhamakallah. Ka nuna min hanya, Allah ya yi maka rahama. Shi da kansa ne yake faɗa haka. Walakin la tash'uruna, amma ku ba za ku ji ba. Sannan ka gaya masa uzkur ma harajta alaihi min ad-dunya, shahadatu an la ilaha illallah wa anna muhammadan rasulullah, fa innaka radita billahi rabban
وبالإسلام دينا
wa bil islam dinan wa bi muhammadin nabiyyan wa bil qur'ani imama.
وبمحمد
Kada ga masa haka, fa inna munkaran wa nakiran, munkar da nakir ma'ana matambaya, ya ahuzu kullu wahidin, kowane ɗayansu zai yi riko biye da sahibi, da hannun ɗan uwansa, sai ya ga masa in ɗarki bina, mu tafi mana, ma ya ƙa'uduna inda malluƙina lahu hujjatu, mi zai zauna da mu a wurin mutumin da aka ga masa hujjar da zai ba mu? Bi ma'ana ba za a tambaye shi ba. Ɗauke mutum tambaye kabari ƙaramin abu ne?
Na'am.
To me ya kamata mu yi yanzu?
Addu'a.
Mu laƙana masa talqini, kamar yadda na faɗa, mai so ya gani ya duba tafsir
Tajul Jami.
Hadisin Tajul Jami Ulul Usuli, 05 ne, amma a duba sifilin farko a babin jana'iza za a ga karatun, saboda mu dinga taimakon yan uwanmu da shi. Ban.